والسلام على رسول الله. الدرس 15، darasi na 15. Wannan shi ma hiwar ne, a ƙarƙashin shi za mu koya abubuwa da yawa. Za mu koya wasu dama'ir kamar anta, anti, antum, antunna da yadda ake amfani da shi. Za mu koya kuma dama'ir muttasila kamar ka da kum da ki da kunna, da kuma za mu koya wasu zuruf, usbu da sauransu. Sannan za mu koya wasu mufradi da jam'i na wasu kalmomi da kuma yadda ake amfani su ne su dama'ir isna ashara, ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum zuwa hunna. Wannan hiwar ne tsakanin ɗalibai ko kuma tsakanin alfatayat, 'yan mata, da Zainab, kamar yadda muka yi can tsakanin alfitiyatu da Hamid. So ga yadda abin ya kasance. Assalamu alaikum, fatayat suka ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai ce wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Man antunna ya akhawat? Ku su wane ne ya ku yan uwana mata? Ɗaya daga cikin ce nanu banatu Sheikh Abbas, mu ya'yan Shehu Abbas ne. Zainab ta ce ahlan wa sahlan wa marhaban, lale maraba da ku. Kuna ustazati, mamanku ai malaman mu ne. Kaifa haluha, ya take? Ɗaya daga cikin wa'innan 'yan matan ta ce hiya bi khairin walhamdulillah, alhamdulillah, tana nan lafiya, mun gode ma Allah. Aina hiya al'an? Ina take yanzu? Hiya al'an fi Riyadh, tana can Riyadh. Mata zahabat, yaushe ta tafi? Zahabat qabla usbu'in, ta je kusan sati ɗaya kenan. Kenan qabla zarfu ne, idan abu ya zo, abin da ya zo bayan shi zai zama mudaf ne dai, zai zo kasra, sai a ce qabla usbu'in, ba za a ce qabla usbu'an ba. Man dhahaba ma'aha, wa yaje tare da ita? Dhahaba ma'aha akhuna Ibrahim, dan kawun Ibrahim, dan uwan Ibrahim shi je tare da ita. Fa halukunna, ya kuke gaba ɗayan ku? Saboda mata ne, ba ce halukum ba. A can baya mun ce halukum, amma nan halukun. An bi khairu, alhamdulillah, mun gode ma Allah, muna lafiya. Fi ay madrasatin antunna, kuna wani makaranta ne? Je nahnu fi madrasatin mutawassita, muna junior secondary school. Mata ikhtibar kunna, yaushe ne jarba, yaushe ne test ɗinku? Ikhtibar na ba da shahrin, bayan wata ɗaya insha Allah za mu yi test. Adhabtunna ila al-madrasati al-yawm, kun je makaranta yau? Na'am, dhahabna wa raja'na, mun je ai mun ma dawo. Wannan tambaya ne, man antunna, waye ku? Daga hiwar ɗin za an sananu banatu kaza. Aina ummukunna, ina mamanku? Aina baitukunna, ina gidan? Aina akhukunna, ina dan uwanku? Aina madrasatukunna, ina makarantanku? Idhabtunna ila madrasati al-yawm, kun je makaranta yau? Wannan in ka duba cikin comprehension ɗin sai ka ansa. Wannan yake cewa annith al-mubtada, mubtada ka maida shi ya koma mace fi kullum min al-jumal al-ati, a wayannan jumlolin. Wane ne mubtada? Shine sunan da ya zo a farko. Misali, a antum tullabun, shin ku ɗalibai ne? Kalman a asali antum tullab ne, antum tullab asali maganan. Sai shi antum shine mubtada, tullab shine khabar. Amma shi kalman a shi tambaya ne, shin ku ɗalibai ne? A anta qulta lin nasi ittakhidhu, shin kai kace ma mutane kaza kaza kaza? Saboda haka a antum mudarrisun, a antum tullab, shin ku ɗalibai ne? Sai in zaka mai shi mace fa sai ka ce a antunna ɗalibat, a antunna ɗalibat. Idan mun gane wannan sai mu je na ɗaya, a antum mudarrisun, ku malamai ne? Sai ya zama a antunna mudarrisat. A antum atibba, shin ku likitoci ne? A antunna tabibat. A antum ikhwatu Hamid? A antunna akhawatu Hamid. A antum muslimuna? A antunna muslimat. Wannan shine yanda abin zai kasance. Na biyar, a antum a'mamu Mahmudin, shin ku kawunan Mahmud ne? Zai zama a antunna ammatu Mahmudin. A antum abna'ul mudir, ku ƴaƴan principal ne? Zai zama a antunna banatul mudiri. A antum aba'ud dullabi? Sai zama a antunna banatu aba'ud tullabi. Sai zama a antunna ummahatu tullabi.
Ku shin ku iyaye mata ne na ɗaliban? حول الضمير في كل من الجمل الآتية كما هو موضح في المثال. Ka juya lamiri kamar yadda kake gani a wannan misali. Kamar ya ga misali ne yake cewa, misali yake cewa: aina baitukum ya ikhwan, ina gidanku yake ya ku yan uwana? Sai ka canza shi zama aina baitukunna ya akhawat. Kenan baitukum ya kuma baitukunna. Kuma ba zai yi kace baitukunna ba kace kuma ikhwan, dole ka maida shi kuma akhawat. Na ɗaya, aina akhukum ya ikhwan, sai zama aina ukhtukum ko aina ukhtukunna ya akhawat. Aina mudarrisukum ya ikhwan, sai zama aina mudarrisa aina madrasatukum ya ikhwan, sai zama aina madrasatukunna ya akhawat. Ina makarantar ku yake ya ku ya mata. Mata ikhtibarukum ya ikhwan, yaushe ne jarabawanku ya ku yan uwana maza? Sai zama mata ikhtibarukunna ya akhawat. Hadha ammukum ya ikhwan, sai zama hadha ammukunna, afwan, hadha ammukum ya ikhwan, sai a ce hadha ammukunna ya akhawat, ko kuma ahadhihi ammatukunna ya akhawat. Abaitukum qaribun ya ikhwan, sai da abaitukunna qarib ya akhawat. Fi ayi shahrin ikhtibarukum ya ikhwan, fi ayi shahrin ikhtibarukunna ya akhawat. Na gaba shine ke cewa da ka sanya fil amakin al-khali, a wuraren nan da ba komai, fi ma yali damiran, ka sa lamiri munasiban lil mukhatab. Damiri na mukhatab wato na second person wanda ake magana shi, anta namiji ɗaya, anti na mace ɗaya, antum maza da yawa, antun na mata da yawa. Sai mu ce na ɗaya, a anta muslimun. Na biyu, a anti maridatun. Na uku, a antunna tabibat. Na huɗu, a antum tujjar. Na biyar, a anti bintul mudarrisi. Na shida, a antunna akhawatu Abbas. Na bakwai, a antum tullab. ما ليت يضاف الأماكن الخالية في الجمل الآتية ضميرا متصلا للمخاطب. Kasa lamiri amma muttasil, wanda yake haɗe da fi'ili ko wanda yake haɗe da suna, amma wanda aka baka ka zaɓa ga sunan. Ka zaɓa daga cikin ka ko kum ko ki ko kun. Ka san ka namiji kenan, kum maza da yawa, ki namiji ɗaya, kunna mata da yawa. Sai ka ce aina baitu kum ya ikhwan, ina gidanku yake ya ku yan uwana maza. Na biyu, a hadha kitabuka ya Hamid, wani littafin ne ya sa'atuki jamilatun ya Laila, agogonki yana da kyau ya ke Laila. Man abu kunna ya akhawat, waye babanku ya ku yan matan? Masmu ka ya akhi, ya sunanka ya kai ɗan uwana. Masmuki ya ukhti. A ummuka fil bait, mamanka tana gida. Ma asma'u kum ya ikhwan, ya sunayenku ya ku yan uwana. Na gaba, da ka sanya fil amakin khaliya fi ma yali dhamiran munasiban lil mutakallim, na mai magana. Ana, ni, nahnu, mu. Kai ce ana muslimun, ni musulmi ne. Na biyu, nahnu muslimuna, mu musulmai ne. Anti muslimatun, afwan, ana tunga ana da nanu kawai aka ce ka zaba, sai zama ana muslimatu, ni musulma ce. Nahnu muslimatu, mu musulmai ne mata. Nahnu banatul mudiri, mu ƴaƴan shugaban makaranta ne ko shugaba. Ana ibnul mudarrisi, ni dan malami ne. Nahnu tullabun, mu ɗalibai ne. Ana maridatun, idan mace ne sai ce ni ban da lafiya, ana maridatun. Abu na gaba, iqra waqtu, wannan karatu ne. Zahaba abi ila al-qahira, babana ya je Cairo, capital din Misr kenan. Qabla usbu'in, mun ce qabla Zarfu ne. Usbu'in kuma duk abin da zo bayan shi sai zama mudaf ne ilai. Qabla usbu'in, kusan sati ɗaya kenan. Da kharajta min al-fasl ya Muhammad, yaushe ka fita? Kharajtu ba'da al-dars. Ba'da da qabla da ba'da da tahta da sauran yan uwansu. Ba'da ad-dars, bayan darasi. Dhahabtu ila al-masjid qabla al-adhan, naje masallaci kafin kiran sallah. Sai yasa saboda adhan da ya zo bayan qabla, gaban qabla, sai ya zama adhani. ذهبت ذهب أمك إلى الرياض يا آمنة. ذهب أمك إلى الرياض يا yaushe kawunki ya je Riyadh ya Amina? ذهب قبل شهر, ya je kusan wata ɗaya kenan. أقبل الصلاة ذهب قبل الصلاة ذهبت إلى المطعم, shin kafin sallah ne ka je gurin cin abinci? Kaga salati sai ya zama yana da kasara. La, dhahabtu ba'da salati. Salati ya ƙara ɗaukan kasara saboda ba'da. Na tafi ne bayan sallah. Wannan cikin box ɗin za mu ga cewa aina dhahabta ya akhi, ina ka je ya kai ɗan uwana? Amma mace fa, aina dhahabti ya ukhti, ina kika tafi? Sai ana dhahabtu, ni na tafi. Aina dhahabtum ya ikhwani, ya yan kwana yan uwana, ina kuka je? Aina dhahabtunna ya akhawati, ina kuka je akwai wata? Nahnu dhahabna, mu mun tafi. Sabbin kalmomi, alkalimatul jadida: qabla kafin, ba'da bayan. Daga nan ne shi yasa ake ce masu sujadar qabaliya da ba'diyya, saboda idan kai tahiyya kafin sallama, qabla salam kenan, sai kai tahiyya, sai kai sujada biyu, sai a ce mata qabaliya, li'annaka kai sujada biyu kafin sallama, ya ake ce mata qabaliya. Ba'diya kuma bayan kai sallama sai kai sujada biyu, sai a ce mata ba'diya. Qabla kafin, ba'da bayan, kaifa yaya, mata yaushe, al-usbu sati, ash-shahr wata, al-adhan kiran sallah, as-salatu sallah, raja'a ya dawo, ikhtibarun gwaji kuka ce test. Malaci ad-dama'ir munfasila. Dama'ir munfasila su ne 12, sunan shida a dama, sunan shida a dama, shida a hagu. Za mu ga cewa na daman huwa ɗalibun, shi ɗalibi ne, hiya ɗalibatun, ita ɗaliba ce, anta ɗalibun, kai ɗalibi ne, anti ɗalibatun, ke ɗaliba ce, ana ɗalibun, ni ɗalibi ne, ana ɗalibatun. Can gefe kuma sai zama na jam'i kenan. Duka wanda muka yi na gefen dama ɗaya kenan. Jam'i fa, hum dullabun, su ɗalibai ne, hunna ɗalibatun, su ɗalibai ne mata, antum dullabun, ku ɗalibai ne maza, antunna ɗalibatun, ku ɗalibai ne mata, nahnu tullab, mu ɗalibai ne, nahnu ɗalibatun, mu ɗalibai ne, maza da mata duka nahnu na. Wannan su ne dhama'ir al-munfasila. Za mu zo mu bayanin sosai da sosai. Wannan shi da ƙarshen wannan darasi. Za mu shiga darasi na gaba. Assalamu alaikum.